Wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah baya son duk wani mutum mai girman kai, mai takama da alfahari. Abinda Allah yake nuna mana a cikin waɗannan ayoyi shine waɗannan guda biyun suna iya samun ka: musiba ta rashi da kuma ni'ima ta samu. Rashi ɗin nan, rashin dukiya ko kuma tawayarsa. Rashi ɗin nan, rashin rai ko lafiyar da take sa rai ɗin a ji daɗinsa a duniya, ko rashin zaman lafiya, ko kuma rashin nutsuwa da kwanciyar hankali a cikin zuciya. A ɗaya ɓangaren kuma, Allah yana iya jarrabar ka ta hanyar baka rai da baka lafiya da baka dukiya da baka mulki da baka isa da samu da farin ciki da jin daɗi da nutsuwa da annashuwa a cikin zuciya. Amma Allah ya nuna dukkan su biyu ba za su taɓa dawwama ba. Baƙin ciki tabbas zai zo, amma komin daren daɗewa zai kwaranye a koma farin ciki. Allah bai taɓa yin ɗan adam inda ya dawwama a cikin baƙin ciki ba, kamar yadda bai taɓa yin ɗan adam inda ya dawwama a cikin farin ciki ba. Shi yasa ce likai la ta'sau ala ma fatakum. Kar ku yi tsananin baƙin ciki don kun rasa, saboda gobe kuna iya samu. Kar ku yi tsananin baƙin ciki don bai zo muku yadda kuke so ba a yau. Ai ta yiwu a jiya ko shekaran jiya ya zo muku yadda kuke so. A lokacin da kai ka rasa, ya je hannun wani ne kuma. A lokacin da kai kake baƙin ciki, wani kuma yana farin ciki. Saboda idan ba ka yi baƙin ciki ba, wani kuma ba zai yi farin ciki ba. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. A yayin da kai kake jin daɗi da farin ciki, wani kuma wannan shine sanadiyar baƙin cikinsa. Allah yana juya rayuwar nan ne a tsakanin zukatan mutane ta yadda wannan zai ɗanɗana kuɗar rayuwa, a yi masa allura ta yadda zai ji zafi a tsikare shi. Wani kuma a daidai lokacin da ake maka, ai an zare allurar daga jikin wani ne, shi kuma sai ji daɗi ya huta, lokacin kai kuma ana tsika maka ita. Wannan rayuwar kullum haka take. Wala tafrahu bima atakum. Kai da ka samu, kar ka yi alfahari da farin ciki irin na jin isa da tinƙaho da taƙama, saboda gobe ma za ka rasa. Idan ka ɗauka ta fuskar rai, Allah Maɗaukakin sarki ya hura rayuka na adadin halittu tun daga lokacin da ya fara, bai gushe ba yana yi har zuwa yau. Daidai ran da ake baka rai, a ranar ake kwacewa wani tasa. A ranar da Allah ke turo mala'ika fayanfukhu fihi ruh, ya busa maka rai, ya rubuta cewa za ka yi shekara kaza da kwana kaza a wannan duniya. A lokacin aka aiko ɗaya mala'ikan kuma, wani kuma daidai nasa ya cika a yau. Hatta idza jaa ahadakumul mautu tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun. Wani kuma ajalinsa ya zo, an aiko mala'ika a ɗauke shi ya koma, kai kuma a ranar ka taho. An haifi wani, wani kuma ana binne shi. A ranar da ka samu kuɗi, kana farin ciki da jin daɗi, kaga alert ya shiga, wani kuma a ranar ya rasa. Saboda kuɗin da za ka yi amfani da shi ɗin nan a cikin duniyar nan yake, kuma ba naka kai kaɗai ba ne. Don haka ran da ka samu an hana wani ne.
Ran da ka rasa kuma an bawa wani ne, likai la ta'sau ala ma fatakum. Kar kai bakin ciki don baka samu ba, saboda wa wani irin ka aka bayar. Wala tafrahu bima atakum. Kar kai alfahari don kai ka samu, saboda ba abun alfahari ba ne don wani aka hana kafin aka baka. Haka Allah yake juya duniyar nan. Rayuwa ce yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tsara ta, dole ai bakin ciki, dole kuma ai farin ciki. Don yau kana bakin ciki ba shi zai sa kowa sai ya bakin ciki tare da kai ba, a'a. Kamar yadda kai ma da kake farin ciki ba dole kowa ya farin ciki ba. Kai kana bakin ciki, wannan yana farin ciki, wannan yana farin ciki, wancan yana bakin ciki. Haka rayuwar take juyawa. Thamaniyatun tajri ala nasi kullihim. Abubuwa guda takwas ne suke tafiya a tsakanin mutane kullum, kuma kowane mutum yana cikin ɗaya daga ciki. Guda takwas ɗin nan dole ana kasawa da kai a lokacin da wani kuma an gama kason nasa an dawo kanka. Wala budda linnasi yalqaw thamaniya. Babu yanda za a yi mutane dolensu, wala budda lil insani yalqa thamaniya, babu yadda za a yi a cikin rayuwar nan baka haɗu da guda takwas ɗin nan ba. Kullum ɗaya yana madadin ɗaya ne, guda huɗu ne suke kishiyantar juna. Idan kana ɗaya, ɗayan kuma an ɗauke maka. Sururun wa huzn. A lokacin da kake farin ciki ba zai dawwama ba, gobe kuma za ka koma bakin ciki. A lokacin da kai kake farin ciki, wani kuma yana bakin ciki a yau ɗin. Bakin cikinsa ba zai sa kai ka daina farin ciki ba, kai ma naka bakin cikin idan ya zo ba zai sa shi kuma ya fasa nasa bakin cikin ba, kuma ba zai sa Allah ya fasa jarrabarsa ba. Shine sururun wa huzn, bi ma'ana farahun wa huzn, farin ciki da bakin ciki, wanda wannan shine shahid din abin da nasihar mu take kai. Mu sani ya ƴan uwana, ita wannan rayuwa ɗin Allah ya gina ta ne akan jarrabawa wa ɗan adam, ko jarrabawa mai kyau ko jarrabawa mai muni, kowace ma jarrabawa ce. Idan aka yi maka jarrabawa ta hanyar an lasa maka zuma da sukari a bakinka, to wani kuma a daidai lokacin da kake lasa sukari kana jin zaƙi, shi kuma kanwa yake lasa ko gishiri, kuma ka tabbatar ba iri ɗaya suke ba. Amma lallai rayuwar nan tana buƙatar gishiri, kuma ba za ta taɓa tabbata saboda siga tana da zaƙi ko zuma sai a fasa shan gishiri ba. Kai a yanzu ne kake buƙatar siga, wani shi kuma gishiri yake buƙata ya ɗanɗana. A daidai lokacin da kake buƙatar ka ɗauki abu mai sanyi mai zaƙi ka buɗe ka kwankwaɗa, wani kuma yanzu abu mai ɗaci yake buƙata. Idan ka bashi mai zaƙi, ƙara masa illa za ka yi a rayuwa ko ya mutu. Dole ya sha abu mai ɗaci. Kana so ka sha mai zaƙi ka ji daɗi, yana so ya sha mai ɗaci ya warke. Rayuwar kenan haka take tafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Muna jarrabar ku a duniya da alheri